العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وياك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 7 ga watan Ramadan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 2 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 15, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 16, wato cikin suratul Shura kenan. A kafin haka akwai faɗakarwa guda biyu, ba tambaya bace ba. Faɗakarwa ta farko, jiya bayan an tashi waɗansu 'yan uwa sun nufe ni da wani takalmi wanda kuke ganin shi kamar haka, ana sayar da shi a kasuwa. Slippers ne ake sawa don shiga banɗaki, to amma a ciki akwai sunan Allah kamar yadda mutum zai iya gani daga ciki. An rubuta ilahu a nan, a daga nan gurin kuma an rubuta Allahu ne, amma an fara rubutun daga hagu, tunda ka san arna ne su dama yan hagu ne, ashabul mash'ama ne dama su daga hagu za su faro. Saboda haka ya kamata a yi hatara, ya kamata su dilolin da suke ta'amuli da irin waɗannan takalma ya kasance su daina sayan su, dan haramun ne a ce mutum ya taka sunan Allah, zai iya kai mutum zuwa ga dama mutum ya taka sunan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan akwai sakaci ƙwarai da gaske. Kullum da ke ko kuma yana ga kyamara ta riga ta ɗauka. Allah ya tsare mu. Abu na biyu, tun kamar makonni 4 da suka wuce, wata rana a Kano na yi sallar asubahi, sai wani dan uwa ya same ni bayan sallar asubahi da wani samfuri na auduga wanda mata ke amfani da ita lokacin al'ada, wanda ake raba ta a makarantu na 'yan mata kyauta, ake raba a makarantun 'yan mata. Kun ganta, tana zuwa da wannan kalar, tana zuwa da wannan kalar, amma dai galibi wannan ita ce ta kyautar. To yake bincike ya nuna su a Zariya bayan 'yan matan suka amfani da shi sun kamu da cutuka da dama a gaban su, waɗansu ma suna kwance a asibiti. Saboda haka waɗansu ƙwararrun likitoci sun ɗauki audugar sun gudanar da analysis ɗinsu na likitanci, suka gano tana ɗauke da ƙwayoyin hana haihuwa, sannan kuma tana ɗauke da wani acid da ke haifarwa da mace cutuka a gabanta, zai riƙa fatar gabanta ta rinka danewa ko tana cirewa gaba ɗaya. A yanzu haka nan gurin inda a ce abin nan ne, kaga nan inda daidai inda na yaga ɗin nan, idan ka sanya hannunka a cikin nan ka taba yadda ka san garin sukari wani irin danko haka za ka ji. In kuma da za ka zuba ruwa a kai cikin minti ɗaya ko minti ko abin da bai kai minti ɗaya ba, za ka ga abin ya zama yadda ka san kwababben sukari, ko kuma ka ce irin abin kwababbiyar fulawa haɗe da sukari. Da gani ka ko starch irin wanda ake abin nan, yawwa kamar dai starch za ka ci. To saboda haka ba karaman illa bace ba wannan. Lokacin da abin ya faru a Kano muka gani, na yi hudubar juma'a a kai. Daga lokacin da na yi hudubar juma'a ƙarfe 2 zuwa wani abu da na je gida kafin magariba na samu waya ta 20 daga wurin mata daban-daban waɗanda suka ce abin da aka faɗa duk haka ne, ba su gano ba sai bayan an riga an faɗaka. Kuma ba mu tsaya nan gurin ba, muka samu waɗansu ƙwararrun likitoci da muke tare da su, wanda ba ma shakkar ƙwarewar su ta fuskar likitanci kuma ba ma shakkar kishin su da addinin musulunci. Daga cikin su akwai irin su Dr. Abdulhamid Dutse, wanda yake babban likita ne a teaching hospital na nan Kano, na Malam Aminu Kano. Sannan kuma da Dr. Ibrahim Datti Ahmad, wanda shi ma likita ne. Muka haɗu da su, muka haɗa ɗan ƙaramin kwamiti daga masallacin mu na Usman bin Affan, muka je muka ga kwamishinan kiwon lafiya na jihar Kano, wanda kuma ya tara dukkan ma'aikatan suka saurare mu, suka ce za su ɗauki abin su gwada su gani abin da muka faɗa, in sun ga haka ne za su ba da sanarwa rediyo da talabijin a daina amfani. Kuma sun ci wannan alkawari da suka yi mana, dan daga ƙarshe mun ji sanarwa ta dukkan kafofin watsa labarai na a daina amfani da shi. Saboda haka wannan za ga ana rabawa musamman makarantun 'yan mata, ko binciken ya nuna mana su Kirista tuni sun faɗakar da mutanen su daina amfani da su a dukkan coci. Tuni sun riga sun hana mutanen su karɓa. Amma mu ne da yake dama muna da san banza da san sadaka sadaka, sai a taɓa mu ana raba mana muna karɓa. Saboda haka ya kamata a yi hattara. Ko da kwana 2 da suka wuce na je wata makarantar 'yan mata da ke nan gurin, da ne magana akan abin sai gashi yara suna ta zaro shi, duk suna da shi, kuma cutuka da dama yanzu yara suna fama da shi. Kaga wannan haƙƙi na kwamishinan harkokin kiwon lafiya na nan jihar da kuma kwamishinan ilimi. Shi kwamishinan ilimi nauyin da ke kansa ya tabbatar ya ga cewa ba a je makarantu an rinka an ci gaba da raba irin wannan abu ba, dan cutar da 'yan matan mu da kuma kwamishinan kiwon lafiya su ba da sanarwa da sunan ma'aikatarsu cewa ga irin illar da ke ƙarƙashin abu.
To bayan shi wannan din wanda yake na kyautar da ake rabawa, akwai sabon Always da ya fito, ka gan shi da wannan jakar. Shi kuma wannan ne a ciki za a gan shi wani lokaci kala kala. Galibi yanzu shi mata suke yayi, har ma in kin isa to da irin wannan zaki yayi. To shi kuma abin da yake haifarwa wato waɗansu irin kuraje a tsakanin matsayi matsin cinyar mace da ɗalewar wurin ya dinga ɗalewa kuma yana ƙananan kuraje. Duk lokacin da mace ta yi amfani da shi, ta je asibiti a bata dukkan wani antibiotic, duk abin da za ta yi amfani da shi ba zai dakata ba, domin idan ta ƙara yin jinin al'ada ta sake yin amfani da shi sai abin ya sake dawowa. Kuma mijinta in yana tare da ita kuma zai ɗauka, dole zai ɗauka. Duk wata kawai ka ji kana tafiya kana ta soshe soshe baka san dalili ba. Wallahi tallahi wannan. Na je na kawo wani dan uwa ziyara cikin abokananmu, malami ne mai wa'azi yana zuwa nan ba. Nike faɗakar da shi cewa ga wani abu da aka ce ya kunno kai. Da ne ta faɗa masa illolin da ke ciki, bayan mutane sun baje ce wallahi wannan soshe soshen ni ba ina da ina kai. Saboda haka ya kamata ya hattara. Kuma kamfanin da suke wannan din kamfanin ne ƙasar waje, daga ƙasar Hungary ake yin sa, amma a nan gurin wanda suke ɗaukar nauyin raba shi su ne kamfanin Procter and Gamble Nigeria Limited da ke Lagos. Kaga yan OPC, akwai yan OPC kowa ya san yadda addini ba zan raba wani abin da zai zama mana arziki gare mu ba. Saboda haka muke kira ga hukumar da abin ya shafa, mai girma kwamishinan ilimi ya sa baki a daina raba irin wannan ga makarantunmu na mata, kuma mai girma kwamishinan harkokin kiwon lafiya su yi wa Allah su yi hidima don addinin musulunci, su ba da sanarwa ta kafofin watsa labarai, ko kuma kasance mana musu dictation din me za su yi, su bincika su gane gaskiyar abin ko rashin gaskiyarsa, su yi gamsasshen bayani ta hanyar da ta dace don kada cutar da yan uwa musulmi. Allah ya kare musulmai da musulunci, ya kaskanta da kafirci da kafirci. Dan wannan ba ƙaramin cutarwa wace. Kuma akwai famfas da ake amfani da shi ga yara jarirai, shi ma duk ya ta haɗe. Duk bincike ya nuna za ga wato marainan yaro sun tsane kamar duburan biri. Wallahi saboda haka ya kamata ya bincike. Na sa ko irin waɗansu likitoci rudaddu waɗanda da sun ji an yi abace a Ustaz kai ko me ya shafe ka harkar likitanci ne. Wani likita mai zafin kai a Kaduna ya yi wannan. To sai kasance matar ta je ta yi amfani da wannan. Da ta samu damun ai cikin dare ƙarfe 1:30 na dare ya je gidan rediyo wai zai magana, aka ce an tashi. Da ƙarshe dai ya shiga jakar magori ya yi zage zage. Wallahi saboda haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan nauyi ne da ke kan hukumomin. Kaga arna ɗin nan yadda suke kin mu ba ƙarami ba ne ba. Allah ce dama wala zaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Wallahi duk inda ka je ka samu taron mata suka kai 50 kai musu lacca, in dai ka faɗi wannan sai ka ji kowace inda za ta bayyana cikin za ta ce wallahi tana da wannan matsala. Wallahi da ta sanan daga abin nan daga Damaturu nake, bayan na lacca an tashi da yake da iyali da muka je, tace kusan duk matan da ke wajen kowace ta ce tana da wannan matsala. Wallahi da ta sanan daga yanzu ko awa ɗaya ban yi ba da shigowa gari daga Damaturu nake. To ya kamata a kiyaye wannan, hukumomi su ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ma'aikatar kiwon lafiya ita ce babban nauyin da ke kanta. Ma'aikatar harkar ilimi kuma ita ma babban nauyi na kanta na ta ga an daina raba wannan a makarantunmu na musamman boarding na 'yan mata a daina rabawa. Kuma sannan likitocinmu musulmai masu kishin addinin musulunci kullum ya kasance su zanto suna zaman ko ta kwana da irin wannan abu ya fito, su yi maza su gudanar mana da wani bincike su faɗakar da al'ummar musulmi. In banda ƙasa irin Najeriya, duk abin da za a ci da abin da za a sha da abin da za a shafa a ƙasashen da suka ci gaba sai an bincika an tabbatar baya da illa. Amma yanzu ko me kai sai kai kasuwa ka siya, kamar ba waɗansu hukumomin da za su bincika su siya. Allah ya tsare mu. Kamar yadda na faɗa jiya, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 15 cikin wannan sura mai albarka, suratul Shura, wato ayar falizalika fad'u wastaqim kama umirta har zuwa faɗin sa wa ilayhi al-masir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 16. Mai Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Daga ta min ba'di
من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Wallazina yuhajjuna fillahi, lalle waɗanda suke yin musu cikin lamarin Ubangiji, wato cikin addinin Allah, min ba'di mastujiba lahu, bayan an ansa wa Allah kiran da yayi na ayi imani da shi, su kuma ba su so ba su ga ana yin da'a ga Allah, ba sa so su ga ana da'a ga manzon Allah, sai suke musu ga waɗanda suka ansa ɗin nan dan su yi ƙoƙarin kautar da su daga tafarki madaidaici zuwa ga tafarkin barna. To irin waɗannan mutane, wato hujjatuhum dahibatun inda rabbihim, hujjarsu rusasshiya ce a wurin Ubangiji, ma'ana hujjarsu ba ta da ƙarfi, hujjarsu ba ta da kwari, domin dukkan wanda ke jan mutane zuwa ga barna ba ya da hujja. Wa alaihim ghadabun, sannan kuma suna da fushi daga Allah madaukakin sarki, wa lahum azabun shadid, kuma akwai azaba mai radadi a kansu.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Allahu allazi anzala alkitab, Ubangiji ta'ala shine wanda ya saukar da littattafai. Lafazin alkitab a nan duk da cewa mufradi ne, amma ismul jins ne. Ismul jins kuma koda an kawo shi ala sigatil mufrad yutlaqu wa yuradu bihi al-jam'. Ubangiji ne ya saukar da littattafai bisa ga dukkan annabawa bil haqqi, hada da gaskiya, wal mizan, kuma Ubangiji ta'ala ne ya saukar da al mizan. Lafazin al mizan ya iya ɗaukar ma'anar na'ura da ake yin awo da ita dan tantance nauyin abu, cewa ya kai kilo kaza, ko ya kai ton kaza, ko ya kai gram kaza, wanda ana kiran shi da suna mizan. Sannan mizan kuma ana amfani da shi ana nufin adalci, sai zanto cewa anzala kitaba bil haqq, Ubangiji ta'ala shi ya saukar da littafi da gaskiya, wal mizan kuma shine ya saukar da adalci subhanahu wa ta'ala. A madadin mizani a nan ya zanto ala ko kuma na'ura da ake awo da ita, sai ya zanto a abin da ake nufi da shi adalci. An gane ko? Haka kuma ake nufi da shi cikin faɗin Allah ta'ala a can cikin suratul hadid da ya ce ya saukar da abin da littattafai akan annabawa, wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nas bil qist. Anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nas bil qist. Nan ma anzala alkitaba bil haqqi wal mizan. Lafazin anzala ya nuna lallai al mizan din kenan, wato a ba sikeli na awo ake nufi ba, na nufin adalci. Amma a cikin suratul Rahman da ya ce was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsir al mizan. Wannan al mizan ana nufin na'urar da ake awo da ita, sikeli kenan. An gane ko? Saboda me? Saboda ya ce was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan, wada'a al mizan, kaga wato sikeli kenan. Amma anzala ya zanto adalci. Ina fatan kun fahimta. Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib, wa ya sanar da kai cewa kiyama makusanciya ce, tana dab da zuwa. Ma'ana Ubangiji ta'ala ne ya jibinci nauyin sanar da kai kusantowarta, duk da cewa ba ka iya fayyace rana kaza za ta. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, waɗanda ba su yi imani da ita ba, yasta'jilu biha, suna gaggauto ta cewa ina ma kiyamar ta zo. Wa yasta'jilunaka bis sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihim al-masulat. Suna cewa mata hadha al-wa'd in kuntum sadiqin, suna cewa ajil lana qitana qabla yawm al-hisab. Duk wannan suna gaggauto ta ne dan ba su yi imani da ita ba. Wannan zai na amanu, amma waɗanda suka yi imani kuwa mushfiquna minha, tsoron ta suke ita kiyama. An gane ko? Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mushfiquna minha, tsoron ta suke ita kiyama su mu ne. Wa ya'lamuna, Suna da cikakkiyar masaniyar anna al-haqq, lalle kiyama gaske ne za ta zo. Ala, ku saurara ku ji, innal ladina yumaruna fi sa'ati, lalle waɗanda suke shakka game da tashin kiyama, lafi dalalin ba'id, hakika suna cikin bata wanda yake manesanci ƙwarai da gaske. Sai Allah ce.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Lafazin latif da aka ce Allahu latifun bi ibadihi yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'anarsa ta farko, latif masanin boyayyen al'amurra, ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Dukkan wani boyayyen al'amari da bai fito fili ba, Ubangiji ta'ala ya san shi, boyuwarsa ba ta sa Allah ya jahilce shi. Shine latif, masanin boyayyen al'amura. Sannan latif yana ɗaukar ma'anar mai tausasawa bayansa, mai tausayi da jin kai da rahama game da bayansa. Allahu latifun bi ibadi. Ka iya cewa Allah masani ne game da boyayyun al'amura da bayansa ke zartaswa. To don da koya san na ɓoye zai yi da na zahiri daga cikin ayyukansu. Ko ka ce Allahu latifun bi ibadi, Allah mai tausayi ne ga bayansa waɗanda suke mummune, Allah mai tausayi ne gare su, yarzuqu man yasha, da haka yake arzar da wanda ya ga dama, wa huwa al-qawiyyul aziz, shi Allah shine al-qawiyyu mai ƙarfi wanda ba abin da ke gagararsa, al-aziz mai rinjaye cikin al'amuran. Man kana yuridu harsal akhirati, dukkan wanda ya kasance yana son sakamakon gidan lahira da aikinsa da maganganunsa, in yayi magana yayi ne dan sakamakon lahira, in yayi aiki yayi ne dan sakamakon lahira, dukkan wani aiki na alheri, wajibai da haƙoƙi da ke kansa da ya sauke duk yayi ne dan yana neman sakamakon lahira, nasidi lahu fi harbi, to za mu ƙara masa cikin sakamakon nasa, shi ne a ninka masa sama da abin da ya aikata. In ya zo da aiki ɗaya a bashi lada 10, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Amma man kana yuridu harsa dunya, wanda ko yake nufin gidan lahira da aikinsa, nu'tihi minha, to za mu dan bashi a cikin sa. Sai yake nu'tihi, bai ce ba nazid, abin da ya buƙata za a bashi, kila daidai wanda ya buƙata din, kila rabi, kila ɗaya bisa uku, kila bashi ma bai amfana da shi ba har yanzu. An gane ko? To wannan na nuna mana tsadar ikhlasi, duk wanda zai yi aiki ne shi dan Allah. Shi ne duk aikin da ake neman lahira da shi, ka tabbatar ka aiwatar da shi ne don Allah ya baka lada, ba don mutane su ce wani yayi ba. Ka gina masallaci don Allah, ka gina makarantar islamiyya don Allah, ka samar da rijiya mutane na shan ruwa don Allah, kana ciyar da miskinai cikin watan Ramadana ɗin nan don Allah, ka raba gero ga mabukata don Allah, ba dan a ce wani yayi ba. In dai ka yi wannan, duk aikin alkhairin da zaka yi Allah zai ninninka maka lada ne da zai lahu fi har. Amma wa man kana yuridu harsa duniya, in ko kai dan duniya shikenan, notihi minha, za mu dan bashi wani abu na duniya. Wannan fa zai bayar din ba ma ba lalle ba ne ba, watakila ne, saboda suratul Isra'i ta riga ta yi bayani. Wa man arada al-akhirata man kana al-akhirata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula wa ha'ula min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Ubangiji ta ce man kana yuridu al-ajila, wanda ya kasance yana son ta gaggawa yanzu yanzu duniya kenan, ya yi aiki yanzu yanzu yake son sakamakon, mutane su yaba su ce masa wani, ajjalna lahu fiha, za mu bashi din mu gaggauto masa sakamakon yanzu yanzu, amma ma na tawo abin da muka ga dama za mu bashi, ba abin da ya nufata. Ya yi dan ya samu yabo, a madadin a bashi yabo din sai a canja da wani abu. Ya yi dan ya samu wani abu, a madadin a bashi wani abu din sai ya samu wani abu. Shi ma wannan ma na tawo abin da muka ga dama za mu bashi, shi ma ba ga kowa ga kowa ba, liman nuridu, ga wanda muka ga dama. Wani zai nufaci ladar da duniyar kuma ba zai samu yabon ba, kuma ba da ladar gobe kiyama. Ya yi kwatan bata kanka ke. Shi yasa ba wanda yake morewa a duniya irin mai ikhlasi, ba kuma wanda ya tabe irin mai riya ko mai shirka cikin ayyukansa. Don mai ikhlasi babu ruwansa, yana yi ne don Allah.
Yana son a yabe shi kan abin yayi, kuma yana so a yabe shi har kan ma abin da bai ba. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al, shine zalunci sa. Bai yi ba ma so yake sai an yabe shi. Shine Ibn Hazm ke cewa inda dan adam yana da hankali, inda zai yi dogon tunani, to da a yabe shi ya gwammace gara a kushe masa, zai fi jin daɗi. Zai so kullum ya fita gari ya ji ana kushe masa, saboda in ya fita gari a yabe shi. Aka ce saboda me? Yace a'a, in dai kullum ya fita gari za a yabe shi, kuma yana son haka, yana jin daɗi da haka, to ɗaya daga cikin biyu, in ma abin da aka faɗa gaskiya ake aikinsa ne, yanzu da aka yabe shi ji daɗi, kaga ya rushe ladansa. In ma abin da aka ce yana yi ɗin nan na kirki, ƙarya ma ake kawai, maroƙa ne suka faɗa, suka ce dawa da kai binni ne, ya mai hannun kyauta, ko bayan ka ta fara marowaci ne, sai ya ji daɗi, ya ce to kaga wannan ƙarshen zalunci kenan, baka yi abu kuma a yaba maka kuma ka ji daɗi. Ya ce to amma idan an kushe ka ta kowace fuska baka faɗo, idan abin da aka faɗa laifinka ne, kushewar da ake ma sai ta saka gane, a ashe mutane suna gani, bari in gyara. Dan ɗan adam baya son a gaishe, so yake shakuna inda ba gaishe. In ma ya zanto cewa abin da aka faɗa din ake kushe ka da shi ƙarya ake maka, to kuma an rage maka zunubin kai. To dan Allah da a yabe ka da kushe ka wanne bi? Sai ka jure zaka ta gara kushewa, dan kowa da zan yabo. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi, wa man kana yuridu harsad dunya nutihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ce a lahira ba ya da wani rabo, wanda duk yake yin aiki dan duniya dan ayaba masa, to a lahira fa ba ya da rabon komai a wajen Allah. Sai ce
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
Am lahum shuraka'u, shin suna da waɗansu abokanan tarayya ne da suka sanya ma Allah, shara'u lahum min ad-din, irin wanda suka shar'anta musu wani abu na addini, ma lam ya'zam bihi Allah, irin abin da Allah bai izini da shi ba. Suna da wani wanda ba Allah ba da zai shar'anta musu salon sallah, salon zikiri, kalar salati, kalar hailala, kalar istighfari, wata kala daban ta tasbihi wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Haramun ne wani wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ya yi maka bayanin wani nau'i na sallah ya ce je kai tai, sai in ya ce Allah ne ce ko manzon Allah ne ce. Haramun ne wani wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ya ce da kai ga wani nau'i na salati ko wani nau'i na zikiri ko hailala ko istighfari ko addu'a ka karɓa kai tai. Ko wane ne sai ya jingina da baban kasu ya ce manzon Allah ya ce. Da kullu qaulin inda qauli Muhammad, dukkan zancen da ba na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za a iya cin gyaran sa. Maganar manzon Allah ce dan wahayi ne daga Allah. Ubangiji baya kuskure, manzon Allah kuma kararre ne daga Allah, baya kuskure cikin duk abin da ya isar na wahayi. Da haka kuskure ne wani ya shar'anta maka wani abu, kar ka yadda wani ya ce ga wata ibada. Kaga cikin azumin nan ana roɗan waɗansu mutane, idan ka je kai tarawih ka kammala, sai kuma a zo a ce yau nafilan mu ta yau muna da raka'a shida sallama uku, wanda duk yayi ta yana da ladan annabawa 40. Raka'a shida wanda duk yayi ta za a ba shi ceton mutum 70,000 cikin dangin uba, 70,000 cikin dangin uwa ya kai su aljanna. Raka'a shida, raka'a shida kadai. Ta yau raka'a huɗu ce sallama biyu, wata rana a ce kuma raka'a 10 sallama biyar, wata rana a ce raka'a takwas sallama huɗu. A faɗi waɗannan lada wanda ya kera hankali. Wallahi duk wannan sallolin da kuke ji waɗansu limamai na faɗa, ƙarya suke wa Allah, ƙarya suke wa manzon Allah. Ba inda Allah ya faɗa, ba inda manzon Allah ya faɗa. Kun gane ko? Sallar tarawihin nan da ake yi raka'a 11 ko 13 ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ya koyar a aikace, ita sahabbai suka yi, Ita tabi'ai suka yi, ita tabi'u tabi'i. Amma bayan ka gama wannan kuma a baka wata. Wannan din ka yi ta a gurguje, ka je ka bi limamin da ake kira fijo. Allahu akbar, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahu akbar. Wai bayan ya gama kuma ya baka wata extra ka je gida ka yi raka'a takwas ko goma ko shida. To tun da ya ce maka idan ka je kai kana da ladan annabawa kaza, to ita wannan wanda kuka yi yanzu cikin jami'i da shi, ita kuma ladan annabi nawa gare ka? Ita kuma ya faɗa maka ladan mutum nawa gare ka? Kuma da ita da wancan wanda ya baka ka je gida kai kaga da wacce ta fi lada? A wurinsa ba wanda ya baka ka je gida ta fi lada. Dan bai taɓa faɗa maka ladan wannan ba. Wannan a wulakanta ake yin ta a gurguje. Al'ada sai an saba Ramadana ana yi, kada ce ba mu yi ba, zo ku zo mu yi. Amma ga mai roma ku je gida ku. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Waɗannan dukkanin su bidoyi ne, ba anzalallahu biha min sultan. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce walaula kalimatul fasl, in ba dan kalmar nan ta rarrabewa ba, cewa Allah zai jinkirta wa mutane azaba, azaba ta kwaf ɗaya irin wanda aka wa adawa da samudawa, ba za a yi wannan al'ummar ba, la qudiya bainahum, ba dan wannan zancen ba, da an riga an tsakanin masu irin wannan barna. Wa inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai masu shirka kenan suna da azaba mai radadi. Tara zalimina mushfiqina mimma kasabu, zaka ga azzalimai a farfajiyar kiyama mushfiqina mimma kasabu, suna jin takaicin aikin da suka yi, sun tsorata sun firgita. Wa huwa waqi'un bihim, sakamakon abin ko sai ya auka ko sun ki ko sun so. Wallazina amanu, waɗanda ko suka yi imani, fi rawdatil wa amilu salihati, suka ayyuka na gari, fi rawdatil jannat, wannan suna cikin dausayin gidan aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Lahum ma yasha'una inda rabbi, duk abin da suke buƙata za su samu a wurin Ubangiji. Zalika huwa al-fadl kabir, wannan shine falala wanda yake mai girman gaske, dacewa da gidan aljanna. Sai
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
Zalika alladhi yubashshiru Allah, zalika abintan da aka ambata na falala mai girma gidan aljanna, alladhi yubashshiru Allah ibadahu alladhina amanu, shine abin da Allah ke yin bishararsa ga bayinsa da suka yi imani wa amilu salihati kuma suka yi aiki na gari. Ubangiji ta'ala yayi alkawari, yayi albishir da gidan aljanna ga dukkan ɗa namiji ko macen da yayi imani yayi aiki na gari, ba tare da bambance garinsa ko launin fata. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk waɗanda suka yi aiki, wanda ya imani yayi aiki na gari, mace yake ko namiji, yana mai imani da Allah, in dai yayi imani da aiki na gari, Allah ce za mu rayar da shi da daɗin rayuwa a gidan duniya, sannan kuma a lahira za mu ba shi sakamako. Abinda Allah ke maka bishara ke imani aiki na gari. Shi aiki ko babu yadda za a yi ya karɓo a wurin Allah sai ya cika sharuɗa biyu. Sharadi na farko kaya aikin dan Allah. Sharadi na biyu kaya aikin bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda kai kyakkyawan niyya wajen aiki, kyakkyawan niyya tana da kyau, haka ake so, sai a taya kamar na idan ka same ta. Amma ka sani aikin ba zai zama karɓaɓɓe ba kuma sai in ya dace da yadda annabi ya koyar. Tunda an turo annabin ne dan ya koyar. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Ba dan komai aka turo annabi ba sai dan mutane su yi masa da'a cikin abin da ya zo da shi. Da haka annabin ya koyar da sallah a aikace, ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ya tafi aikin haji da taron musulman da sun fi 40,000, yana ce da su ku zo anni manasikakum. Sallar tsoro Allah ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Duk wannan aikata manzon Allah ya tsakiyar mutane, idza kunta fihim kana tsakiyar su, fa aqamta lahum salata, ka tsayar musu da sallah, kana yi suna gani kenan. Daidai jihadi haka ya fita da su, wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Tana Lokacin da ka fita da sassafe kana tsayar da musulmai wuraren da ya kamata su tsaya su ja daga dan ayyaki, dan ayi gumurzu, su wani su wani ku toshe nan, su wani su wani ku tsaya a nan, kai wani da fita a nan, ku wanda kuke nan kar ku yi motsi sai na ce ku yi. Komai haka annabi ya fito ya koyar da mutane a. Saboda haka babu yanda za a yi kai ibada ta zanto karɓaɓɓiya wallahi sai in ta dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi ibada ko zikiri ko hailala zikirin ka ya zama daidai sai in ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'id ibn al-Musayyib ɗaya daga cikin tabi'ai ne, ya zo samu wani bawan Allah, an yi sallah, an kira sallar asubahi, kafin a zo sallah yana ta nafila, yana ta nafila, ya raka biyu ya sallama. Yace me kake ne? Ce rakatan al-fajr. Ya zaka ce rakatan al-fajr kuma kai biyu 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 har so sama da biyu? Ita ko rakatan al-fajr raka biyu ake. Dan me za ka kara akan raka'a biyu kai raka'a shida ko takwas ko goma? Sai ya ce da Sa'id ibn al-Musayyib, ayu'azzibuni Allah ala salat? Yanzu Allah zai mun azaba dan na yi sallah? Sai ya ce la, Allah ta'ala la yu'azzibuka ala salat walakin yu'azzibuka ala mukhalafati sunnah. Allah ba zai maka azaba ba dan kai sallah, amma zai maka azaba in ka saba baban kasa. Annabi ya raka biyu kai ka kara kan wannan Allah zai maka azaba. Dan me ka kara? Shi yasa sunna ce take bai da mutane bai ɗaya, bid'a ce kuma take rarraba mutane. Sunna hada kan mutane take gaba ɗaya, ita ko bid'a rarraba su take. An gane ku? Domin in dai za a yi sunna yadda take, to kowa zai aiki bai ɗaya, ko da gari ya sha bamban, nahiya ta sha bamban, duniya ta sha bamban, kabila ta sha bamban. A duk inda kake a duniya azhar raka'a huɗu ce, matafiyi kuma biyu, lasar raka'a huɗu ce, matafiyi biyu. A duk inda kake duniya kowa ya san haka. Ramadan suna 29 za a yi ko 30, ba wanda suka ce a yi 28, ba wata mazhaba a duniya, ba wanda suka ce kuma a yi 31, ba wannan mazhaba a duniya. Saboda menene? Wannan duk sunnoni ne, da ababai da annabi ya koyar. Amma idan an zo bid'a sai ga komai ya sha bamban, wannan yayi wancan, wannan yayi wancan. An gane ku? Yanzu idan aka zo taron maulidi tunda bid'a ne, wani sai ya ranar 12 ga wata ya ce ranar aka haifa annabi, wani kuma sai ranar 19 ga wata ya ce ranar ne ranar suna, wani kuma ya taru wata, wani kuma ya raka wata, wani kuma ya taron maulidinsa da safe, wani kuma ya yi da daddare, wani auren taron maulidinsa a sauke Qur'ani, wani kuma a karanta Nurul Yaqini, wani kuma a karanta Shiriniya, wani kuma a karanta Dalailul Khairat. Cikin su waye daidai? Kaga ne daban-daban ne. Da wanda ya yi kafin 12 ga wata, da wanda ya ranar 12 ga wata, da wanda zai 19 ga wata, da wanda ya taru watan, da wanda ya raka wata, da wanda ya da safe, da wanda ya da daddare, da wanda ya awa biyu kacal, da wanda kuma sai da ya shanye dare gaba ɗaya, da wanda ya karanta Qur'ani ya samu gardawa suka sauke Qur'ani, da kuma wanda ya samu makaranta da lafiya, da wanda ya kira yan bandiri suke ta dukan bandiri. Cikin su waye daidai dan Allah? Kaga bid'a ce. Shi yasa tana iya karɓan kari, tana iya karɓan rai. Idan ka zo sai da aka waye gari kana yi, ni kuma idan na zo na yi kwana biyu baka yi saka min inkari. In ka ce me yasa kai kwana biyu, sun ce kai me yasa kai kwana ɗaya. Idan na zo na yi awa uku ina yi, wani ya zo ya miki 30 bai sa masa inkari ba. Me yasa kai awa uku? Sai ce kai me yasa kai miki 30? Haka bid'a take, yadda ka san bakan danko su, idan ka dama ka ja, idan ka dama kuma ka su. Zaka iya kara, zaka iya rage, ba wanda ya tsaya wani musu. Shi yasa sai ka kalli waliyan sai ka rasa wanne fa falala. Wani ya zo ya ce nashi ne awwalul awliya, wani ya zo ya ce nashi ne khatamul awliya, wani ya ce nashi ne sayyidul awliya, wani ya ce kaza, sai ka rasa wanne ne yafi. Amu wani kuma ce za a yi masa kaza saboda jika annabi ne, saboda in dai kai jika annabi ne da gaske, ai ba za ka yadda a saba ka kanka ba. To ka ƙyale mu buka kanka ko kana kishi da shi ne. Ba gaske ba ne ba. In dai mutum jikan annabi ne, in dai jika na gaske ne, to sai ya haƙuri a buka kansa. Amma idan ya ku ƙyale na shi ku zo ku bi ni, ni jika sa, ma'ana yanzu kishi yake da kakansa. Yana takarar annabta. To annabi ko an ce walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Babu wani annabi da zai zo bayan sa har zuwa tashin kiyama. Saboda haka sai ka dakata inda yi. Imam Malik ibn Anas ya ga wani mutum zai je umara ne ko aikin haji, a maimakon ya je Zulhulaifa tun da nan ne miqat na mutanen Madina, ya ɗauki ihrami sai ya koma masallacin Annabi ya sako ihrami. Imam Malik ya ce da shi ka je Zulhulaifa inda manzon Allah ya ihrami.
Sai ce haba ya Imam Malik, ma hiya illa amyalun zidha. Yace wani adadi ne na mulamulai kawai na kara. Sai ne kuskure? Sai ke cewa wallahi aksha alayka fitna, ina ji muka tsoron fitina. Yace wace irin fitina? Yace baka ji ba Allah ce fal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saba umarnin Annabi su kiyaye wata fitina ta same su ko azaba mai radadi. Wannan fitinan nake ji muka tsoron ta same ka. Haka Imam Malik ibn Anas. Dan haka bawa idan yana so ya rabota gobe kiyama yayi ikhlasi cikin aikinsa dan Allah kawai yake, ba dan munana wani ko ya burge wani ba. Sannan kuma ya aikin bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da ba a yi shi yadda Annabi ya ce ba, ma'ana ana nufin turo Annabi baya da amfani. Dan ga wani ya zo ya ce shi ma zai masa sharhi, kar ba sai Annabi ya zo. Shine kuskuren da mutane ke. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Qul ka ce da su mutane la as'alukum alayhi ajran, ba na neman lada a wurin ku dangane da abin da nake isar muku da musulunci. Haka aka ce Annabi ya faɗa mutanensa, illa al-mawaddata fil qurba, illa da iyaka ina neman al-mawadda ƙauna fil qurba dangane da dangin gidana. Wannan lafazin illa al-mawaddata fil qurba malamai sun yi maganganu guda huɗu akan sa, malaman tafsiri kenan. Magana ta farko, ma'anar illa al-mawaddata fil qurba, ba na neman kowane lada a wurin ku illa al-mawaddata fil qurba, sai dai ku kaunace ni kawai fil qurba dan saboda dangantaka ta da ku. Ma'ana in ma ba za ku bani kariya ba a matsayin ku na kun yi imani da ni, ku mu kariya ko dan ni dangin gidan ku. Annabi Shu'aibu mutanen sa sun ba shi kariya, gashi ko ba su yi imani da shi. Ina fata mu fahimta. To ba ta mata lada, sai dai kawai ku bani kariya a sanadiyar dangantakar jini tsakanina da ku. Yadda kuke Hashimiyuna, ni ma ba Hashimi ne. Yadda kuke Qurayshawa, ni ma ba Qurayshan dangi ne. Ku tsare mun jini da kuke tsarewa dukkan Qurayshawa, ku tsare mun mutunci da kuke tsarewa dukkan Banu Hashim, ku tsare mun martaba da kuke karewa dukkan wani Hashimiyyin dangi, ni ma ba Hashima ne. Shine illal mawaddat fil qurba. Kun fahimta wannan da kyau? Fasara ta biyu waɗanda suke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, ba na neman komai daga wurin ku sai dai ku tsare mutuncin zurriyar gidana. An gane ko? Ku tsare mutuncin mai zurriyar gidana. Ba wani lada da nake buƙata dan na isar muku da musulunci, dan kun musulunta a hannuna, dan na sanar da ku waɗansu dokoki na Allah kun yi aiki da su, ba na buƙatar mun sakamako daga wurin illa iyaka ku kare martabar zurriyar gidana, su ne Ahlul Bait. Duk waɗanda suke Ahlul Bait a tsare mutuncin su, kada ke da mutuncin su, suna da martaba. An gane ko? Wannan fassara ke. Sannan kuma wata fassarar ta uku kuma la as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba. Abinda ake nufi ba na neman wata lada a wurin ku illa al-mawaddata fil qurba, sai dai kawai ina son ku rinka yin aikin da'a. Sai zanto al-qurba a nan ba dangantaka ba ne ba, al-qurba daidai take da al-qurbat, aikin da'a. Illa al-mawaddata, abin da nake so kawai ku kaunaci al-qurba, aikin da'a. Abinda nake so idan na yi sarkar ku bani lada, ku yi aikin da'a irin wanda nake ku yi, shine tukuici na da kuka bani. Ma'ana ta kenan illa al-mawaddata. To magana ta huɗu ita ce da'ifiyar magana da suka ce illa al-mawaddata fil qurba ɗin nan, ma'ana bana neman lada, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, sai ta ce gaba ɗaya ayar mansukha ce, wanda ta shafe ta shine la as'alukum alaihi ajra da ta zo inda cikin Alqur'ani. Saboda haka dai waɗannan maganganu guda biyu zuwa uku, guda biyun farko su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai buƙaci lada a wajen mutane ba, ya buƙaci kawai in ma ba su ba shi kariya dan riko da addinin sa ba, su ba shi kariya ko dan cewa shi dan kabilar su. Kuma ya buƙaci, ba ya buƙaci su ba shi lada ba, ya buƙaci tsare martabar zuriyar gidansa. Ahlul Bait suna da matsayi, suna da martaba. Shi yasa ma ko salati ba za ka yi salati ya zama daidai ba sai in ka sa Ahlul Bait. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali. To su kuma Ahlul Bait nan su ne dukkan zurriyar da suke dangantuwa zuwa ga gidan Aqil bin Abi Talib ko Ali bin Abi Talib ko Ja'far ibn Abi Talib ko Hamza ibn Abdul Muttalib ko Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ko waɗanda suke dangantuwa zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Family nawa kenan? Shida. Gidan Aqilu, Aliyu, Ja'far, Hamza, Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda in an fi salsalarsa shi wani ne dan wani dan wani zuwa sai cikin gidajen nan kuma ya yi imani yana aiki da musulunci, to wannan yana cikin Ahlul Bait. Kun fahimta da kyau? Waɗansu ma suka ce a dukkan Banu Hashim, duk wanda dangantaka suke cikewa zuwa gidan Banu Hashim yana cikin Ahlul Bait. To saboda haka a yanzu ba za mu iya korewa ba mu ce akwai Ahlul Bait ko ba Ahlul Bait.
Ba za mu iya korewa ba mu ce akwai jikokin annabi ko babu su, domin za su iya yaɗuwa su je ko ina da ko ina. To amma abin da ake buƙata, kar mutum ya yi da'awar gidan da ba nasa. Dan manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, duk wanda ya yi da'awar uban da ba nashi ba to ya fita daga musulunci, ya kafa. Kaga abu ne mai hatsarin gaske. Haka ya ce faqad kafara. Haramun ne ka ce wani babana ne bayan baban. Malamai suka fassara wannan kafircin da cewa ma'anarsa irtakaba kabiratan fahisha, ya hawa wata kabira cikin kaba'ir, ba wai ya fita daga musulunci ba, a'a ya kinkimi kayan nauyi na laifi na zunubi, ka danganci zuwa gidan da ba naku. Shi yasa kar kai ta kace kai dan gidan wani ne bayan ba dan gidan ba ne ba, sai in ka tabbatar salsala za ka iya ba mu ita gangare wata babu kwana kwana. In ba haka ba kowa sai ce shi ma zure gidan annabi, duk wanda bai ƙirji sai ce shi. Yasa duk waliyan da aka yi ba waliyan da bai ce zure gidan annabi, har kuma yana ma da ya zo kwanan nan ma sai da shi ma zure gidan kowa da ke sa abin. To wannan alfahari da iyaye kuma ba shi ne abin alfahari ba, kai alfahari da kanka, da karan kanka, kai a karan kanka, ba kai alfahari da kakanni ba, ko ba haka ba? Dan in baka yi aiki irin nasu ba, yaya zaka ka dace da sakamako irin nasu? Shi yasa wani yake cewa idza takharta bi aba'i lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa man walad, ko walakin bi'sa ma walad. Idan kai alfahari da iyaye masu kima da daraja, sai mu ce eh da gaske ne iyayen na da kima da daraja, amma tir da ɗan da suka tir da baragurbin da suka bari a baya, ko ba haka ba? Annabawa ne Allah ya zano cikin suratul Maryam, tun daga kan annabi Zakariya, izna da rabbahu da an khafiya, aka ba shi da Yahya, Yahya da kitabu bi kowa wa ina aka ambaci na Maryam da ɗanta annabi Isa alaihi salam, Annabi Ibrahim wa zikru kitab Ibrahim, Annabi Musa wa zikru kitab Musa, annabi Isma'il, annabi Idris, wani ne wani ne aka zana su. Sai Allah ya ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Zaratan bayin Allah ke cikin annabawa dawa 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 dawa, zuriyar gidan annabi Adam, zuriyar gidan Annabi Ibrahim, zuriyar gidan Yaqub shine Isra'il, cikin waɗanda muka cire muka zaɓe su zarata. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya, idan an karanta musu ayar Allah sai su faɗi suna masu kuka, suna masu sujada ga Allah, suna masu kuka dan gaskantar da kai ga Allah. Me ya faru? Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna shay'a. Kamar ba mu fahimtar ayoyi. Allah sai fa khalafa min ba'di, bayan zuwa min ba'di Ibrahim, min ba'di Adam, min ba'di Ibrahim, min ba'di Isma'il, min ba'di Idris, min ba'di Zakariya, Isa, Musa, Harun. Khalafa min ba'di khalfun, sai waɗansu mamaya cikin zuriya suka maye gurbin waɗancan da suka zo farko mai suka yi aza'u salata, suka wulakantar da sallah, wata bau shahawat, suka bi son zuciya cikin addini. Aza'u salata wata bau shahawat, sai Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya, za su gamu da ghayya, azaba, illa man taba, sai wanda ya tuba cikin su. To ga zuriya dukkan waɗannan annabawan an ce yan bayan su suna da wasu jikokin su ne sun yi barna, kuma Allah ya musu alkawari da wuta sai in sun tuba. To yaya kuma? Da haka ma idan ka ce zuriyar gidan kaza ne, sai a ce to kai ƙoƙari aikin kai dace. Laysa al-fata man yaqulu kana abi, innama al-fata man yaqulu ha ana za. Sai ba jarumi ba ne wanda zai ce baba na da kaza ne, baba na da kaza ne. Jarumi shine wanda zai ce ni kaza ne. Amma kai alfahari da babanka, kai alfahari da kakanka, kuma kakan na nawa? Ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na 10 ba, na 15 ba, na 30 da wani abu, sai an bi, sai an bi dogon ƙarfi kafin a je. Allah gane da mu. Wa man yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna, dukkan wanda ya aiki na gari nazid lahu fiha husna, za mu ƙara masa sakamako na gari, kamar yadda muka faɗa, yayi aiki ɗaya a ninka masa lada. Inna Allaha ghafurun shakur, lalle Allah ta'ala ghafur mai gafara ne, shakur sannan kuma mai godiya ne ga aikin bayansa subhanahu wa ta'ala. Godiyarsa kuma shine ba su sakamako da ba su matsayi a gidan aljanna da kuma ambatan su a fadar ta malaiku. Sai
أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحق ويحق الحق بكلماته.
Wanda Allah ya kirkiri ƙarya ne jingina ba Allah da yake an yi masa wahayi. Fa in yasha Allah yakhtim ala qalbik wa yamhu Allahu al-batil wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi. Fa in yasha Allah, ai in Allah ya ga dama, yakhtim ala qalbika, da zai kulle zuciyarka, ma'ana in ka ƙarya ne abin da ka tashi faɗa mutane sai ka ji ka manta, kaga shi kenan sai a gane gare ka. Wa yamhu Allahu al-batil, kuma Ubangiji na kore dukkan wata barna a ban kasa, wa yuhiqqu al-haqqa, yana taimakon gaskiya, bi kalimatihi, da kalmominsa. Innahu alimun bi zati sudur, lalle Allah ta'ala masani ne dangane da abin da ke cikin kiraza, ma'ana abin da ke cikin zukata. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa babbar hujja na cewa annabi lalle annabi ne, wato shine irin nasara da Allah ya bashi. Ba yadda za a yi ka zo da barna, a taimake ka a Uhud, a taimake ka a Badar, a taimake ka a Ahzab, a tara maka gaba ɗaya jaziratul Arab cikin abin da yake bai kai rubu'in karni ba. Kuma mabiyanka da ka dora su kan wannan abin su tafi su buɗe Farisa, su buɗe Rum, kuma su halatta dukiyoyin mutane a matsayin ganima, su halatta kuyangi da suka kama a matsayin kuyangi, su halatta kaza, duk ya kasance sun yi wannan da barna ba tare da Allah ya darkake su da azaba ba. Yace ba sunnar Allah ba ne, alama ce ta cewa gaske ce. Shi yasa hatta kafirai suke ba da shaida kan cewa lalle annabin da gaske ne. Waɗansu ma wanda suke kunyar su ce da gaske ne, ce da a cikin jarumai kam to Muhammadu na ce, ba za su ce manzon Allah wai dan in sun yi haka sun ba da gaskiya da shi kenan. Jallatin.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد.
Wa huwa allazi yaqbalu at-taubata, Ubangiji shine wanda yake karɓar tuba an ibadihi, daga bayansa yayin da suka tuba zuwa gare shi. Wa ya'fu 'an sayyi'at, kuma Allah shi ke rangwame dangane da munanan ayyuka da bayi ke yi bisa kuskure ko bisa niyya, matakar an samu da na sani da nadama daga baya. Wa ya'lamu ma taf'alun, Allah yana sanin dukkan abin da kuke aikatawa. Wato wannan aya tana cikin ayoyin da ke nuna falalar tuba. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi? Shin mutane ba su sani ba Allah shine mai karɓan tuba daga bayansa? Sannan kuma wa yastajibu allazina amanu, Ubangiji ta'ala shi ke ansawa waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na gari. Abinda ake nufi da ansawa, in sun kira shi, shi ke ansawa ya biya musu buƙata. In kuma sun yi ibada, shi ke nuna ya gani ya bayar da sakamako. Wa yaziduhum min fadli, kuma yana musu ƙari daga cikin falala ta. Wal kafiruna lahum azabun shadid, kafirai kuwa suna da azaba matsananciya. Sai ce
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته، وهو الولي الحميد.
Walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da Ubangiji na yalwata wa bayansa arziki, abin da kowa ya roka za a bashi ba tare da an hana shi ba, la baghaw fil ardi, to da bayi sun yi barna a ban kasa. Da duniya ba za ta yi daɗi ba in kowa aka yi shi mawadaci. Shi yasa yau a jarrabe ka da talauci, gobe kuma a ba wancan, wata rana kuma shi a hana shi, kai kuma a baka. Haka duniyar ake samun balansin a cikin rayuwa, a samu tawazu a cikin rayuwa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka Allah ya raba arzikin. Amma da ce kowa za a bashi, la baghaw fil ard, da sun yi barna a ban kasa. Wani ba zai wa wani aiki ba, wani ba zai tuka wani mota ba, wani ba zai zama yaron gidan wani ba, wani ba zai wa wani Ne ba wani ba zai wa wani hidima ba. To kaga masalih gaba ɗaya sai su rushe da mutane. Ka'idar da aka gina rayuwa akai gaba ɗaya sai su zo su rushe, sai kuma wannan arzikin sai zanto azaba ne. To amma sai a ba wani a hana wani, dan ka bukaci abin da ke wurin wannan sai ka masa aiki a madadin kuɗi, shi kuma ya baka kuɗi a madadin aiki. To in kana da kuɗi ina za ka je ka masa aiki? Ba za ka yi masa ba kenan, me zai baka kuma? To amma ga ƙarfin tsiya baka da koko. Shi kuma wancan ga kuɗi amma ba ƙarfi, sai a yi musaya. Kai kana da buƙatar manafi ayyukansa, ko ba haka ba? Kana buƙatar leburancinsa, shi kuma yana buƙatar kuɗinka. To kowa zai zama yaron wani a cikin ku ba wanda zai wa wani alfahari. Yadda yake jin kana da bukatuwa zuwa gare shi, ai shi ma na da bukatuwa zuwa gare ka. Walakin yunazzil, sai dai Allah yana saukar da arzikin ne bi qadarin, a hankali kaɗan kaɗan gwargwadon buƙata, ma ya sha gwargwadon yadda ya so. Innahu bi ibadihi khabirun basir, lalle shi Ubangiji ta'ala dangane da bayansa khabirun, wato mai ba da labari ne, basirun, sannan mai ganin duk abin da suke ciki ne. Kamar yadda yake ne, wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kowane irin abu inda Allah taskar mu, taskar abin tana wurin mu. Kowane irin abu akwatin sa taskar sa yana hannun Allah. Kuɗi ne, kayan noma ne, kowane irin abu. Wa ma nunazziluhu, ba ma saukar da shi zuwa ga mutane ya je gare su illa bi qadarin ma'lum, sai da wani gwargwado sananne. Daidai da ruwan sama da zai sauka a shekara a wannan nahiya tamu, Ubangiji ta'ala ya yi ƙididdigar kan nawa na ruwa zai sauka ko lita nawa za ta sauka ta ruwan sama, wanda ba za a ƙara ba za a rage ba, illa bi qadarin ma'lum. Kuma ka lura yadda ruwa ke sauka, yana sauka ƙwaya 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 ɗin nan, da haka ne ba zai barna ba, da haka ne shuka za ta amfana. Amma inda a ce yadda in ka cika bokiti da ruwa kake juyewa, haka girgijen da ke sauke da ruwan sama idan ya zo zai kife shi gaba ɗaya, me zai faru? Duk gidaje za su rushe, motoci su lalace, masana'antu su lalace, dam ya karye, shukar ma duk gaba ɗaya ruwan ya tafi da ita, zai zanto ba amfana da shi ba. Amma da dan araba yau a yi, bayan kwana biyu ƙasa ta sha a sake yi, wata rana a sake yi, sai a ce kawai a zubar da shi lokaci guda kowa ya huta. Ya me zai faru? Ba zai zama rahama ba. Shi ne wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum walakin yunzilu bi qadarin ma yasha. Da a ce zai sako shi gaba ɗaya, da gaba ɗaya kuma sai ya lalace. Amma Allah na saukar da shi ne haka kashi kashi, a hankali a hankali. Da haka kar ka ga cewa kana cikin talauci ka damu. Hadisi ya tabbata a cikin Mustadrakul Hakim an-Naisaburi daga Abu Darda, Allah ya kare ta gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma tala'at shamsun qattu illa bu'itha bi jambataiha malakani. Ba wata rana za ta huɗu face damarta da hagun ɗinta akwai mala'iku guda biyu da ake turo ta tare su a kowane irin rana za ta. Innahuma la yasma'ani ahlal ardi illa thaqalain, la yusmi'ani ahlal ardi illa thaqalain. Mala'ikun nan guda biyu yayin da suke magana dukkan halittar da ke ban kasa na ji in banda mutum da aljan. Kaza da tumaki da awaki da raƙuma da shanu da tantabaru, duk halitta suna jin maganar mala'iku. Mutum da aljanna ba za su ji ba. Me suke cewa? Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, halummu ila rabbikum, ku yi gaggawa ku koma wurin Ubangijin ta hanyar aikata abin da yake so. Fa inna ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Arziki dan kadan da ya wadatar da kai ya fi arziki mai yawa da ya shagaltar da kai ya dimautar da kai. Wa ma gharabat shamsun qat, manzo Allah rana ba za ta sake faɗuwa ba kuma illa wa bi jambataiha malakani, ba sai a damanta da hagunta ga mala'iku guda biyu, yunadiyani, suna kira da babban murya cewa Allahumma addil li munfiqin khalafa wa addil li mumsikin talafa. Sai ya Allah, dan mai kyautayi, mai kyautata wa dangi, mai kyautata wa makwabta, ya Allah maya masa gurbi da abin da ya ciyar. Duk abin da ya ciyar mai gurbin abin da ya ciyar cikin kifin da ke cikin arzikinsa. Haka mala'iku ke addu'a. Ya Allah, dukkan wani matsolo, kun san matsolo ko? Dukkan wani kankamo marowaci wanda yake ya kama ya taskace baya barwa, ya Allah ka gadar masa da hasara. Haka mala'iku ke yin addu'a a kowane. Wannan hadisi Mustadrakul Hakim ya kawo shi, yake cewa yana daga cikin abin da ya cika sharuɗan Bukhari da Muslim amma ba su ruwaito shi ba. Wato kenan walakin yanzul bi qadrin ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha, Allah shine ke saukar da al-ghais, ruwan sama, min ba'di ma qanatu, bayan mutane sun ɗebe tsammani, wa yanshuru rahmata, shine ke daidaita rahmarsa ta kai duk inda yake buƙata. Wa huwa al-waliyyul hamid, Allah shine al-waliy. Can mun karanta jiya, fallahu huwa al-waliy wa.
Huwa yuhyil mauta, nan gurin kuma wa huwa al-waliyyul hamid. Har yanzu dai al-waliyyu da al-hamid ko wanne na cikin sunayen Allah. Al-waliyyu kamar da muka ce mai ƙauna ko mai taimakon bayansa. Al-hamid wanda ya zama wajibi bayan ya ba masa cikin duk abin da suka samu kansu a ciki na jin daɗi ko rashin jin daɗi. Sai ce
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Ubangiji ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, khalqus samawati wal ardi, halittan sammai da ƙasa. Waɗannan manya-manyan ayoyi ne da ke nuna ilimi da kuduran Ubangiji ta. Wa ma basta fihi ma min dabba, da irin abin da ya daidaita a tsakanin min dabba na halittu. A sama akwai halittu, su ne mala'iku, a ƙasa kuma ga bil adama, ga aljanu, ga dabbobi da tsuntsaye da sauran halittun da ido ke gani da wanda ma ido baya iya hango. Wa huwa ala jam'ihim, shi kuwa a bisa ga tara waɗannan halittun gaba ɗaya, idza sha'u, in ya ga dama, qadirun, mai iko. Lokacin da ya ga dama sai ya tara su wuri guda gaba ɗaya kamar kiftawar ido. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida wa ma amru sa'ati illa ka lamhil basari aw huwa aqrab, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sannan ya ce wa ma asabakum min musibatin, dukkan abin da kuka ga ya shafe ku na wata musiba, fa bima kasabat aydikum, sabanin abin da hannayenku suka jawo ne. Karancin wutar lantarki da kuke fama da shi, ko kuka jawo kanku. Karancin ruwan famfo, ko kuka jawo kanku. Karancin fetur, ko kuka jawo kanku. A rijiyoyin fetur din ya kafe ne, yana nan. Idan an tona kasa za a yi bohol, babu ruwa ne? Akwai ruwa ne. Idan ana son a gyara nefa, babu kuɗin da za a gyara ne? Duk akwai kuɗin da za a gyara. To me yasa nefa ta lalace? Me yasa ruwa ya lalace? Ubangiji ne ya jarrabe ku da wannan, ko ku kuka jawo wa kawunan? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba, ko ka jawo kanku. Ku je asibiti babu magani. Me yasa babu maganin? Kuɗin sai maganin ne babu. Ka zo ka bi titi, kwalta nan ta huje, can ta lalace, waye kuɗin gyara kwaltar ne babu? Idan an tashi yin budget, budget din Najeriya da aka tashi bana, an yi budget ne akan cewa dala, akan cewa gangan fetur guda ɗaya za a sayar da ita a kasuwannin duniya akan dala 18. An riga an yi budget din wannan shekara ta 2000 a haka. Shikenan kuma sai fetur ya tashi a kwanakin baya har ya kai dala 35. Wannan ranar da aka samu, yaya aka yi da ita? To wannan fa dai su ba su dukan la yusalu amma yafalu a nan gurin, kar ku tambaye, ba wanda zai bayanin yaya aka yi da ita. Dala nawa ta karu a kai? Dala 17 kan kowace ganga. Sai aka yaya da ita? An ce an karɓo kuɗi irin waɗanda su wane su wane su wane da suka yi mulki suka je waje suka ajiye, aka shigo da su. To kuma sai aka kai su ina? Ja ya faɗo, ja ya ɗauka ne kawai. Ko ba haka ba ne ba? Duk idan ana so a gyara komai za a gyara. Wallahi tallahi lalacewar bil adama ne, lalacewar bil adama ne. In banda Najeriya, wace ƙasa ce mai irin wannan tanakudin? Aka taimaka Afirka ta Kudu ta samu yancin kai, aka taimaka a Liberia ta warware matsalolin ta cikin gida daga rikicin da suke yi, aka taimaka a Sierra Leone, aka taimaka a ina ne, ita kuma Najeriya ta kasa taimaka kanta. Kasashe nawa ne waɗanda za su kasa biyan albashi, gwamnatin Najeriya za ta ba su, ko ma'aikata kuma suna yajin aiki ko ba ba su albashi ba? Wannan tufka da walwala ne wannan. Duk duniya ba inda za ga wannan shirma sai nan. So nawa aka taimakawa waɗansu ƙasashe makwabtaka da su biya albashi su yi kaza su yi kaza, mu kuma mun kasa biyan da cikin gida. Za a zo lissafi, ƙasar mu ce ta shida a masu arzikin man fetur, amma kuma idan an zo ba za a ga wannan alamar ana da man fetur din ba a ƙasar, babu shi. Dogayen layi, wani ya kwana 4, wani ya kwana 5, wani ma ya sha azumi saboda layin man fetur. Akwai wanda ya rubuto tambaya ya ce ya halatta ya sha azumi saboda layin man fetur. Dan Allah, in banda Najeriya ina ke wannan? Kuma wai ma'aikatan kwastam suka ba da sakamakon kuɗaɗe da suka karɓa na shigowar janareta kawai da aka yi ta sayowa da ƙasashen waje. Janareta irin wanda za a je gidan Alhaji wani da gidan waye wani da wani da wani, manyan manyan janareta da aka shigo da su. Kuɗin shigo da su da kuɗin abin nan gashi da suna tax kawai haraji ne shigo da su. Kwastam.
Duty kai yawa kuɗin custom duty na shigo da su da aka lissafa gaba ɗaya, wai wannan kuɗaɗen gaba ɗaya sun kai a gyara ne, sun kai kuɗin da NEPA take buƙata a gyara da su biyu. Ba duniya an banda mahaukata su a za su yi wannan tsakani da Allah. Najeriya ke da shi kenan, sai ka je sai ka sace kuɗin gwamnati. Hujjar ka in babu NEPA kai kana da generator standby. To generator ya kamata ya zama standby ko? To yanzu yau NEPA ce standby. Da ita da cikin awa 24 za ta zo awa 2 ko awa 3. Ma'ana generator ka ne zai zama shine zai aiki dindindin awa 20 da nawa. To ka zai aiki, ina fetur din, ina diesel din? Babu. Duk kuɗinka, wai Hausa suka ce ba na sayarwa ba ne, ita ce ta gagari kwandila. Duk kuɗinka za a ce ba na sayarwa ba ne, to saka ya ko duk kuɗinka a ce babu. Saka kwana cikin duhu yadda ma muke kwana cikin duhu. In na kullum biya ke. To in ban Najeriya na ke irin wannan, wallahi duk musibar da muke cikin ƙasar nan ba abin a tausayin jama'ar ƙasar ba ne ba, sai dai talakawan da ake zalunta. A yi na ta faɗa nake cewa kowace jiha nawa ake bata ƙasar ta a gwamnatin tarayya? Daga wanda ake ba miliyan 800, yau mai miliyan 900, sai mai biliyan 1 kowane wata na duniya ba. To idan jihar ku kuna da mutane miliyan 3, an ba ku miliyan 800, in ma za a raba kowa miliyan nawa zai samu a gidansa? Wajen miliyan 30 30 za ku tashi ko miliyan 20 ko wani duk kowane talaka da wani manomi da mai kama kifi zai tashi da miliyan 20. To ba mu ce a yi wannan rabon ba, dan wannan rabon baya cikin maslaha, amma a yi wa jama'a aiki mana, a yi aiki mana. Wallahi abin da nake cewa masu mulkin ƙasar nan inda za su yi imani imani, kasu imani imani ba cikakke ba kenan ko, wato su sace rabin kuɗin su yi aiki da rabin, da ba haka muke ciki ba. Wallahi a ce ya sace rabin a yi aiki da rabi. Kowace jiha ka je sai kaga wani project da gwamnati mai ci yanzu ta gada daga gwamnatin jiya, gwamnatin jiya ta gada daga gwamnatin shekaran jiya, gwamnatin shekaran jiya ta gada daga gwamnatin shekaran jiya wancan. Ba haka ba ne ba? Kuma kowa ya zo sai ya ce shi zai karasa wannan aiki, ya fitar da wannan kuɗin ko ba za ka karasa aiki. Kowace jiha ka je sai ka samu wani project yau shekara ta 20 ko 15 ana ta yi, duk wanda ya zo ce shi zai, kuma za a fitar da kuɗi a ce. Kwana-kwanan da ake shirin fara aiki da shari'a musulunci a jihar Kano, sai aka kafa wani kwamiti wanda zai bincike dangane da kwangiloli na soke kawai da ake na barna da ake. Wato wai sai aka gano a wata kwalta da aka ce an yi, an fitar da kuɗinta a Ministry of Works cewa an yi kwalta din mai kilomita 120, an fitar da miliyan kaza, amma idan ka je babu kwaltar, babu sunanta. Amma ga sha aikace an yi, da kuma waɗansu makarantu duk an yi, ce ƙauye kaza an gina makaranta mai ajujuwa 20 da ɗakin malamai da gidajen malamai da komai da komai. Wai inda abin ma ya fallasa, wai kuma ana so a sake gina wata makaranta kuma a wannan wurin, sai aka ce ai da can an yi, ga fayil din su an yi, sai aka je babu. Dan Allah, wace kasa ake? To sai muna cikin musiba kuma shikenan muna haka. To kuma talakan shi zai baka haushi, ka san inda talakan zai baka haushi, wanda ya masa wannan barna shine zai fita kuma yana cewa sai kai. Kaga bai san ma me yake ba. To ya zaka yi da shi? A wallahi kana Najeriya kai dai kai ta wa'azi irin wannan, in Allah ya taimaka mutane ya sa fahimta wani ya rage, in ba haka ba kuma kai ma kai ta kiyamul laili kana karatun Qur'ani, dan ka mutu ka samu a can, kar ka rasa a nan, ka rasa a can. Allah to ana wannan kuma kai baka bin Allah, me zaka je ka ce gobe kiyama? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na barna ko na wato wani bala'i saboda abin da haka na musiba, to saboda abin da hannayen ku suka aiwatar ne. Wa ya'fu an kathir, kuma Allah na afwa kan al'amura ba yawa ba. An karbo hadisi daga Ali bin Abi Talib ya ce manzon Allah ya ce man asaba haddan fa ajjala uqubatahu fa ujjila uqubatuhu fi dunya fallahu a'dalu min an yusanni ala abdihi al-uqubata fil akhirah. Yace dukkan wanda ya wani aiki na laifi sai a gidan duniya aka kama shi aka zartar masa da hukunci, to ya riga ya tsira. Adalcin Allah ya fi ƙarfin ya tara masa azabar duniya da azabar lahira. In dai a nan an kama ka an yi maka hukuma, a lahira shi kenan ka riga ka tsira. Wa man azaba haddan fasatarahu Allahu alayhi, wanda ya aiki na haji kafin a tsayar masa da haji Allah ya koyi shi ba a gaishe ba, wa afa anhu, kuma yi masa afwa, fallahu akmalu min an yahuda ila shay'in qad afa anhu. Ubangiji ta'ala kamalarsa ta fi ƙarfin bayan ya maka abuwa ya zo ce na.
An gane ku? To sai Allah ya ce
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa ma antum bimu'jizina fil ardi, ku kan ku isa ku kubuce ma Allah a cikin ƙasa ba. Duk inda kuka je Ubangiji ta'ala na biye da ku, inna rabbaka labil mirsad, sakamakon sa na binka. Kada ka ga cewa kana zaluntar bayan Allah, kana sata, kana magudi, kana ha'inci, Allah na ƙara baka lafiya, na ƙara baka kwanciyar hankali, ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Ubangiji ta'ala na jiran ka da sakamakon sa. Kana ji kana gani wata rana zaka tsufa, ko an ce kai zaluncin ma ba za ka iya yi ba, kuma sakamakon wanda kai da yana nan yana jiran ka, dan baka riga ka tuba taubatan nasuha ba. Ubangiji ta ce ma antum bi mujrimina fil ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Banda Allah ba ku da wani wali majibincin lamari, wala nasir, ba ku da wani majibi. Wallahi ya jama'a, duk abin da muke faɗa, abin da muke so yan uwanmu daga cikin waɗanda suke da mukami ko mulki ko a jiha ko a gwamnatin tarayya ko a karamar hukuma, wallahi muna so mu yi musu gata ne don su gyara. Mulki nadama ne, haka manzon Allah ya ce, nadama ne, amma sai ranar tashin kiyama mutum zai nadama, lokacin da nadamar ba ta da amfani. Idan ya zanto Umar dan Khattab yana da Madina, yana jin tsoron Ubangiji ya tambaye shi dangane da wata taguwa ta matar raƙumi idan ta yi tuntuɓe a Bagadada, yana jin tsoron Allah ya tambaye shi dan me baka shimfiɗa mata kwalta ba. Yana daga Madina. Ka duba irin wannan matsayi. Idan ya zanto Umar ibn Abdul Aziz zai zo ya kunna fitila da lagwani, fitila fa ta da a ci balbal, idan ka kawo masa lissafin ka karɓo haraji ko ka karɓo abin da ake kira jizya dan ku yi lissafi, kuna gama lissafi in kun shiga hirar duniya sai ya bushe fitilar. Me yasa kuka kashe fitilar kafin ku ta amirul mu'minin? Yace mun kunna fitilar talakawa ne dan muna hidima ga aikin su. Mun zo muna accounting din me ka kawo me na karɓa, a samu balansin a rannan komai ya shiga daidai ya fita daidai ne. Amma tunda mun gama mun shiga hirar duniya, ba wani dalilin da za mu zo mu kona musu lagwani da fitila. Da wani dalili? Dan girma Allah ka duba wannan. To yau ya muke? Me za mu je mu faɗa wa Allah ranar tashin kiyama? Ka duba wannan dan kankanin abu. Idan ya zanto manzon Allah da kansa ke cewa idan lebura ya aiki a gidanka, yana cewa a'tul ajira haqqahu qabla an yajiffa araku, ka baiwa lebura haƙƙinsa tun kafin guminsa ya bushe. Lebura da aiki, ina ma'aikaci zuwa aiki a ce ba ba shi salari ɗinsa, ina malamin makaranta zuwa aiki a ce ba ba shi salari ɗinsa, me ake jira? Dan kawai wani ofisa ya ga dama ya ɗauki wannan kuɗi ya kai akawun ɗinsa ya aje, ko wani akawun ya aje dan saboda kawai ya samu kuɗin ruwa. Miliyoyin kuɗi na bayan Allah ya hana ya an yi jinkirin kwana 4 ko 7 ko kaza dan ya samu interest a kai. Kuɗin riba ne fa suka hau kai, kuma riban ko ba naka ba. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu bayan duhu. Dan Allah ka je ka ce Allah ne. Kuma wai duk bayan kayan wannan me ya burinka? Riga wadda idan ka dinka yau gobe ta zama tsumma. Abincin da zaka ci yau bayan awa 5 da ci ya zama taki a ciki, dole ya fita in kana son kwanciyar hankali. Gidan da zaka gina dole ka bar shi. Motar da zaka shiga yau gobe a shigo da wata sabon yayi kuma dole ka zo ka mutu ka bar ta. Duk wani mai kasuwar mota, wata bambalasta da menene, idan fa ka mutu ba wanda zai ba kara cikin abokananka, cikin ƴaƴanka ko matanka a ce a saka a bambalasta a kai ka makabarta. Wallahi a kori kura mai ɗaukar manja za a ɗauke ka. Duk danginka ba wanda ya isa. A kori kura mai ɗaukar manja za a ɗauke ka. Shikenan a je a jefa a cikin. Ka je ka cewa Allah mai mala'ika tambaye ka cikin kabari. Irin wannan maganar ce bai kamata iyayen malamai ɗin nan su rinka faɗa muku, amma ba za su iya faɗa muku ba tunda suna nema daga wajen. Kuma wallahi ba yadda za a yi al'umma ta yi kirki in ba a faɗin irin wannan maganganun a cikin ta. Dan da yawa daga cikin masu mulkin mun riga mun san cewa sun jahilci abin ne ba su sani ba. Akwai kuma waɗanda malamai suke ɗaura su su ce ya Allah gafurur rahim.
Je umara za a je a yi bayani. Ma'ana sai kai sata, sai ka ba su kuɗin umara, sai su je su faɗa Allah. Su sun san yaran da za su faɗa masa in sun je Ka'aba. Ba ya faɗa musu. Kar mu cuci kanmu, kar mu yaudar kanmu, kar mu ɓata kanmu lokaci. Duniya ce fa. Yau ina su Sardauna, yau ina Tafawa Balewa, yau ina su Ribadu, ina su Janar Murtala, ina su wane, ina su wane. Dubi dai ga sarakunan mu wanda sun ka riƙe ƙasar mu, masu ko daraja gare mu. Dubi Shehu mujaddidin mu, tuna ba za mu dawwama ba. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karimi Musa ko Abdul Salami, sun wuce wannan mukami, ba sun ɗaya wanda ya rage ba. Umar Dallaji Gorau ya mace a kuma su Sallau, sarkin Hausawa Sallau a ƙasar Kumasi da ake cewa wai Qur'anin mutanen yamma, kowa ya rantsuwa da kai ya tsira. Ya mace a kuma su Sallau, haka yaro dan sa Kosau, ba su Talhatu yau a Zazzau, su a bashi ina Aliyu Baba. Sun wuce, sai ambatan su, sai tunanin dukiyarsu, kyan adansu da kyan auhansu, ba ka ƙara ganin ɗayan su in ba su da aka sun bari ba. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Wai riƙe sai wani ya bata maka lokaci. Wallahi abin alfahari da mai mulki shine a ce ya shimfiɗa adalci. A yau kowa a arewa yana cin albarkacin Ahmadu Bello kawai don saboda ABU Zaria. Ko kuma me kuka gina dan a zo a samu daga bayan? Me kuke shirin za ku gina dan a zo a samu daga bayan? A banza ne kuke ganin kaskancin da ya samu siyasar mu ta Najeriya? Kaskancin da ya same mu mutanen arewa a banza ne? Zaluncin da muka yi ne fa, rashin kirkin ne fa. Waɗanda suka zo suka yi barna, akwai yan gajejjeren da suka je za su shiga soja, aka ce sun yi kankanta. Sardauna ya ce na ƙara musu yadi biyu a tsawona. Aka ɗauke su aka sa, amma duk suka zo suka yi barna. Dan Allah duk ba a lokacin wannan. Wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam. Yana daga cikin ayoyin Allah al-jawari, za ku rinka ganin jiragen ruwa fil bahri suna tafiya a cikin teku, kal a'lam, manya manya, wato ainihin kamar dutse. In ya sha, idan Allah ya ga dama, yuskin riha, sai ya dakatar da iska ya kamar da ita. Fa yazlalna rawakida, jiragen ruwan sai su dawwama rawakida, suna kafe ba gaba ba baya, ala zahrihi, a gadon bayan teku. Iskan da Allah ke korowa ita ce ke ingiza jirgin ruwan da ke ɗauke da mu ko kayan. Inda zai riƙe iskan da jirgin ruwan sai ya tsaya, an taka masa burki. Inna fi zalika, lalle a cikin abin da aka ambata, la ayatin, akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wanda yake sabbar mai yawan haƙuri, shakur mai yawan godiya ga ubangijinsa. Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Kuma yanzu da ya sake ta ba tare da dalilin mai ƙarfi ba na ya kai a rabu, a sakamakon wannan Allah.